To, yau dai ga mu ga Wazirin Adamawa Atiku Abubakar. Akwai maganganu da mutane suke yi cewa ya kamata a samu haɗin kai tsakanin Kwankwaso da Atiku saboda maslahar Arewa, Kwankwaso ya janyewa Atiku, wato ko Atiku ya janyewa Kwankwaso don kar Arewa ta faɗi. To a nan ni ina da magana, kuma maganar da zan faɗi kusan duk mai lafiyayyen hankali iya tare da ita. Sai dai idan mutum hankalinsa iya ɗan samun tangarɗa kamar network a Najeriya. Wato ni bana goyon bayan Kwankwaso ya haɗe da Atiku saboda wai a haɗa kai tsakanin 'yan Arewa. Allah ya ji ƙan Malam Jafar, shi yasa ba iya tafsiri da hadisi muka ƙaru da Malam Jafar ba, har Hausa ma mun ƙaru da shi, iya da Hausa. Na ji wani karatunsa da ya bambance tsakanin haɗin kai da haɗin baki. Ka gane ko? Da yawa Hausan ma ba ma ji sosai, shi yasa muke cewa su haɗa kai. Idan Kwankwaso da Atiku suka haɗe don maslahar Arewa, kar kudu ta karɓi mulki, wannan haɗin baki ne a Hausa, ba haɗin kai ba ne ba. Ka gane? Manufarka daban, manufata daban. Ina kallon ka a matsayin macuci, ɓarawo, azzalumi. Kai ma kana kallo na a haka. To in muka haɗa kanmu don mu yi wata tafiya ɗaya, to ba kai muka haɗa ba, baki muka haɗa, amma kanmu bai haɗu ba. Ina fatan ka gane. Saboda haka mu a fahimtarmu, a ƙasar da aka samu ci gaba, a ƙasashen da aka ci gaba, a halin da Najeriya take ciki, irin su Kwankwaso in ba su yi takara ba, to sai a kai su kotu ma. Eh, akan lallai sun fito. Irin su Kwankwaso ba? A inda aka ci gaba, talakawa sai su maka hai kotu, lalle sai ya takara. Balle Allah ya taimaka kafin a kai ga haka ya fito. Ka san dalili? Me hikimar ina zargin cewa Atiku ba shi da nagarta? Kai talakan da kai nake, sai ka ce to duk da haka a haɗe a bashi saboda kar ɗan kudu ya ci. To da me kake gudu game da ɗan kuɗin? Ai dama abin da kake gudu game da ɗan kuɗin rahin nagartas. In kana da yaƙinin ka gani a Ƙur'ani da hadisi ko ka ɗaga kanka sama ka gano Allah ya ce iya da nagarta, ba ɗan kudu ba ko ɗan sama ne ai zaka zaɓe shi. Dama rahin nagartar kake gudu, shi yasa ba za ka zaɓi ɗan kudu ba. To dan an haɗa kai an bi wani ɗan arewa mara nagarta, to ai zaɓen da ya koma kuɗin kenan. Dama abin da kake gudu kenan ai. A nan ba wai iya Atiku nake magana ba, ina magana ne akan ko da shi Kwankwaso. Me yasa Atiku, duk mai goyon bayan Atiku, me yasa baya yin Kwankwaso? In dai dan Allah yake yi, ai saboda a fahimtarsa Kwankwaso ba shi da nagarta. To dan me za ka ce Atiku ya janye wa Kwankwaso, a zaɓi mara nagarta saboda kar ɗan kudu ya ci? To kai kana nufin yanzu kenan idan mutumin banza ya tsaya takara a arewa, mutumin kirki ya tsaya takara daga kudu, kana nufin ɗan arewa za mu zaɓa? To da haka ai ba za a ci gaba ba. Kai ku dakata ku ji. Ko wancan riɓaɓɓen ba wai saboda ya fito daga kudu muke ƙinsa ba, a'a, ko daga kusurwa ya fito, da a ce mun gamsu cewa mutumin arziki ne, tarihi ya haddace mutum ne mai ƙaunar musulmi da jama'a gaba ɗaya da kowane yanki, ba wanda ya samu dama ya cutar da 'yan arewa, ya cutar da mutanen wani yanki ya fifita wani yanki ba, ba kuma riɓaɓɓen musulmi ba ne wanda bai iya fatihar da ake sallah da ita ba. Kaga fa ka tsaya ka ji wani abu, shi fa wancan ba fa musulmin kirki ba ne ba. Mutum ne, me yasa musulunci ya ce ya halatta namiji musulmi ya auro kirista kafira, amma an haramta musulmi ya ɗauki ‘yarsa mace musulma ya bai kirista? Ka san hikimar? Saboda idan ka ba da ‘yarka musulma ga kirista, to hikimar Allah ya san tasirin namiji akan mace, sai ta koma kan layin da yake kai, za ta koma addininsa. Kaga an yi asararta. Kuma za ka ɗauki wannan misalin. Yanzu in ka bai ɗan shi'a ‘yarka, sai an waye gari ta koma shi'a. In ma ɗan Kala Kato ne, in ma ɗan ɗariƙa ne, in ma ɗan izala ne, duk ɗan ƙungiyar da ka bai ‘yarka, Da wuya ba a wayi gari ta rikide ba, kaɗan ne za ka iya kawo wanda ba su juye ba. To yasa musulunci ya hana ka ɗauki ‘yarka musulma ka bai kafiri, don wata ran za ta zama kafira. Amma sai musulunci ya ce ya yarda ka auro kafira. Saboda me? An san tasirin namiji, za ka rikidar da ita ta koma musulma. Amma ka ga wannan riɓaɓɓen da ke musulmin kawai ne, musulmin ƙarya ne, ba da hi da kafiri duk tafiyarsu ɗaya. Kaga da kansa yake faɗi, wannan ba shari yake man na siyasa ba, kakka ce sharin siyasa ne. Da kansa yake faɗi, da matan shi da ƴaƴan da ta haifa na cikinsa, ba wanda ba agola da ta zo da su ba, ya ce gaba ɗaya kafirai ne, bai iya musuluntar da su ba. Da kansa ya je ke gaya ƙungiyar kan yake ce musu kar ku damu, kar ku ga ina musulmi na tsaye da mataimaki musulmi, ba Najeriya za mu musuluntar ba. A'a, duk mai cewa zan musuluntar da Najeriya ya kwantar da hankalinsa, ba haka ba ne. Ga gidana ma na kasa musuluntar da shi, kuma ku dinga jin tsoron zan musuluntar da Najeriya, da Allah kar ku damu. Ka fahimta ko? Wai abin da yake nuna musu kenan. Da kansa yake ikirari, ba wai hari muke ba. Matarsa da ya aure ta tun da ƙuruciya bai iya musuluntar da ita ba, sai ita ce ma ta kafirtar da shi. Domin me? Ƴaƴan da ta haifa ba shi suke bi ba, ita suke bi. Ka ji fa banza. Ka fuskanta ko? Da haka shi yasa ka ga duk wani munafikin malami da yake goyon bayan wannan mutumin, da yake son ya fake da addini, ya ƙasa fitowa ya yi amfani da kalmar musulun ɗin nan, saboda ya san za a ganye tsirara, san zuciyarsa kura da fatar akuyarsa da yake yi za ta fito tsirara a gane ta. Sai aka shiru, wanda ya cancanta ɗin kuma ba za a faɗe shi ba. Amma ina tabbatar maka da cewa kuma ba za a faɗi wancan ɗin ba. Za ku ce na gaya muku. Ba za su faɗi, kaka ce wai ba wai ‘yan wata ƙungiya nake magana ba, duka malaman da suke kama suna su ce aiwa ne, bana kaji sun ce aiwa nan, to ba za su faɗi ba, saboda kar su ce aiwa ne bai ci mulki ba, su zama gwamnatin da ta ci ba ta tafiya da su. Na dama za a tafi da su suke kallo, ba wa zai fitar da talaka kai daga matsala ba. Kuma sun manta cewa talakawan su ne membobin ƙungiyar tasu. Ai ku na saman da ake gani a talabijin ake jin muryar ku, ai sai a ƙirge ku da hannu, ba ku 10 ku 20 ba. Ai talakawan su ne 'yan ƙungiyar. Saboda haka manya ya tafiya da ƙungiyar ku. In an zaɓi mutumin da zai taimaki talaka, ai an tafi da ƙungiyar ku, tunda talakawan da suke ƙauyuka da unguwanni ai su ne ƙungiyar ku, shugabannin ƙungiya ne. Na magana kenan. Saboda haka dama alhamdulillah a wannan an yi walƙiya an gane musulmi ne na ƙarya. Ba wani wanda zai zo raina ma hankali. Duk wanda izo yi ma magana akan musuluncin wannan mutumin, ai sai ka ci mutuncinsa ma, ai ya raina ma hankali. Sai ka ce ya karanto ma Fatiha tukunna ma ka yadda musulmi ne. Shi yasa ka ji sun yi shiru ai. Shi yasa ka ji sun yi shiru. Duniya ake wa sai a fake da addini, kuma yanzu gashi shi musulmi ne amma kuma ba shi da addinin da zaka fake da shi. To fa maganin da za a ci wannan kasuwar sai dai shiru.